Alhamdulillahi rabbil alamin, dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah. Shi ne maɗaukaki, ma'abocin ƙarfi da buwaya. Bayi suna tsoron Ubangiji subhanahu wata'ala yayin da suka saurari wa'idi da gargaɗinsa. Raja'i da ƙaunar rahamarsa tana girmama a zukatan mummunai yayin da suka ji alkawarin Allah na rahama ga masu da'a da biyayya gare shi. Ina godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala bisa falolinsa masu yawa waɗanda suke ba su da iyaka. Allah Tabaraka wa ta'ala shi ake jingina wa dukkan alkhairi, ba kuma a jingina masa wani sharri. Ina shaidawa babu abin bautawa da dacewa da cancanta sai Allah ta'ala shi kadai, wanda yake ba shi da abokin tarayya. Ina shaidawa annabi Muhammad bawan Allah ne ko manzon Allah ne, sai ya da mutum Allah tabbata gare shi da alayensa tsarkaka da sahabbansa bayan Allah na gari masu girma masu daraja da wanda suka bi hanyar su har zuwa ranar tashin alkiyama. Bayan ga yan uwana ne muku wasiya da ni kaina a bisa takawa. Ma'anar takawa shine kiyaye dokokin Allah, shine tsoron Allah, shine bin duk abin da Allah ya faɗi da nisantar abin da Allah ya hana. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin Alqur'ani ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Duk wanda yake kiyaye dokokin Allah, ya ji tsoron Allah, Allah zai sanya masa mafita daga cikin dukkan wani kunci da damuwa. Wa yarzuqhu min haythu la yahtasib, zai azurta shi ta inda baya zato. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Duk wanda ya dogara ga Allah, to Allah zai isar masa. Yan uwa musulmi, abin da muke gani a waɗannan zamuna na ayoyi kauniya da Allah ta'ala yake nuna mana, ma'ana al'amura da suke faruwa da kaddara Ubangiji na ambaliyar ruwa, na wutar daji, na girgizar ƙasa, na duwatsu masu fidda wuta da makamantan waɗannan da suke faruwa. Allah ta'ala yana yi mana wannan ne don ya nuna mana mu bayi mu koma cikin hayyacin mu tuna da Allah Tabaraka wa ta'ala, mu yi masa godiya a bisa ni'imomin da yi mana, sannan mu tsoraci saba masa, saboda idan Allah ta'ala ya fi mana azaba babu wanda zai ba mu kariya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya zargi bayi waɗanda suke ba sa ɗaukan wa'azi da izina da irin waɗannan. Allah ya ce wa ka'ayyin min ayatin fis samawati wal ard, da yawa Allah yana sanya ayoyi a cikin sammai da ƙasa. Wa ka'ayyin min ayatin fis samawati wal ard, da yawa Allah yana sanya ayoyi a cikin sama da ƙasa. Yamurruna alaiha, bayi suna kai kawo suna ganin waɗannan ayoyi, wa hum anha mu'ridun, amma suna kau da kai kamar ba su gani ba. Allah ta'ala yana sanya ayoyi a cikin samaniya, al'amura su kasance waɗanda suke masu ban tsoro, ko a ƙasa, kamar yadda muka buga misali abubuwa da yawa waɗanda ya kamata a ce mutane suna wa'azuwa da cewa ba Allah yana gargaɗin su ne domin ya nuna musu isassa su kuma da kasa wasu. Amma sai Allah ya ce ya muruna alaiha, bayi suna ganin waɗannan ayoyi, yau a ce an yi kaza, gobe a ce an yi kaza a waje kaza, amma kawai iya labarin da ke ci shi kenan magana ta kare. Wa hum anha mu'ridun, amma kamar ba a yi ba, magana ta wuce. Kar ku manta ƴan uwa, ba da jimawa ba ƴan watanni kaɗan a wannan shekarar aka yi ambaliyar ruwa a ƙasashen Khalij, wajen Dubai da Imarat, abin nan da Oman da makamantan wannan area ɗin, aka yi ambaliyar ruwa da ba a taɓa yin irinta ba a tarihi. Kuma ku manta ba, bara an yi ambaliyar ruwa a Saudiya a Jidda, inda ya cinye kusan 1/3 rabin garin Jidda, wanda yake duk wanda ya ga wannan ambaliya ya san lalle akwai wa'azi a cikin wannan, yadda ba a taɓa yin irin haka ba a tarihin wannan waje. Ba iya nan ba, gurabe da dama, ba kuma iya ambaliyar ruwa ba, a'a, wutar daji da take wata 3 wata 5 a kasa kashe ta a ƙasashe daban-daban. A ƙasar Algeria bara 2023 an yi wannan wutar, ko 22, aka yi watanni ana an kasa kashewa. In ba kuma ta ba, a ƙasar Libya an yi ambaliyar ruwa a wani ɓangare mai tashin hankali. Duk waɗannan ya muruna alaiha, muna jin labari, kuma yanzu ba ma labari ba, muna gani, saboda yanzu duk abin da ya faru muna gani a cikin wayoyi. Ya muruna alaiha wa hum anha mu'ridun. Sai dai a riƙa ba mu labari an yi kaza, mu ce inna lillahi, shi kenan, daga nan magana ta wuce, mu ci gaba kamar ba a yi komai ba. Sai Allah yake zargin waɗanda ba sa ɗaukan wa'azi da irin wannan.
Mutane sun ɗauka wa'azi da sun san cewa waɗancan da Allah ya jarrabe su da wannan ba su kaɗai ne bayan da suke bayan ƙasa ba, kai ma kana zaune a inda hakan ka iya faruwa gare ka. Ka taɓa tunanin cewa to in kai ne ka samu kanka a wannan yanayi ya za ka yi? Yabruna alaiha wa hum anha mu'ridun. Mutane in an yi abu shikenan, labarin kawai shikenan. Kuma ambaliyar ruwa ba wai kaɗai a duk sassan duniya a shekarun nan guda 2 zuwa 3 ba inda ba ambaliyar ruwa dukan shekaru, kowace shekara a shekara 3, 4, 5 nan da suka gabata, kuma wanda suke ambaliyar ruwa mai halakar da mutane, mai lalata dukiya. Yamuruna alaiha wa hum anha muridun. Mutane suna jin labari, suna gani, amma kamar ba yi ba. Waɗannan irin gargaɗi da Allah yake na aiko da irin waɗannan kawaris, masihu da bala'o'i daban-daban, yana cikin abin da Allah ya gargaɗi bayan cewa ba idan ba ku gyara halayen ku kuka ci gaba da sabon Allah, to ba Allah zai iya kama ku a halin kuna kwance cikin dare kuna bacci, ko a halin kuna harkoki a kasuwannin ku, Allah ya muku da irin wannan bala'i. Allah ya yi muku haka ne dan gargaɗi. Allah ya ce afa amina ahlul qura, shin mutanen da suke alƙaliyu suke garuruwa sun aminta ne an ya'tiyahum ba'suna bayatan wa hum na'imun, mu aiko da ba'sunmu da hukumar mu da bala'i gare su bayatan suna kwance suna cikin bacci, wa hum na'imuna cikin dare. Aw amina ahlul qura, ko mutanen da ke alƙariyu sun aminta ne an ya'tiyahum ba'suna, wato mu aiko da hukumar mu da azabar mu duhan da hantsi wa hum yal'abun, suna cikin harkoki. Duk sun aminta da cewa wannan ba zai faru ba. To duk wannan Allah yana gaya mana cikin Alƙur'ani, ko muna gani cikin ayoyi abin da ya faru a Maiduguri na ambaliya tsakar dare abin ya faru. Saboda haka Allah ya so ba da rana ba, ba ana kasuwanni ana harkoki ba, a'a da dare ƙarfe 11, ƙarfe 10, 11, 12, ƙarfe 1, 2, duk abin da aka yi aka yi. Afa amina ahlul qura an ya'tiyahum ba'suna bayatan wa hum na'imun, mutane suna barci, ya zo ya kwashe gidaje, ya kwashe duk abin da zai kwashe cikin wannan dare, ya cinye fiye da 1/3 kusan rabin garin. Bayatan wa hum na'imun, mutane suna barci, kawai abin da aka waye gari shine suka ji tsamo tsamo a cikin ruwa. Kaga Allah ya gaya mana ai hakan yana iya faruwa, amma mun taɓa jin ayar, mun taɓa tunawa cewa zai iya faruwa a kanmu. To ai ga ayar ta nuna mana, ba wai cikin dare kadai ana barci dan kar ka ɗauka cewa ai a lokacin saboda ba san me yake faruwa ba ne, in ambaliya ta zo bayan da za ka yi. A'a, Allah zai iya aiko ta da rana duhan da hantsi, kana harka kana kasuwa kuma ba yadda za ka yi. Abin da ya faru cikin daren haka zai faru da yini. Waɗannan musibu da kuma jarabawa da Allah ta'ala yake aikowa, yana aiko mana ne mu bayi domin wato kamar a ce sanarwa ce gare mu. Dukkan waɗannan musibu su ne mana magana, magana wacce take ta fili, ma'ana zahiri abin da ake iya gani a fili, magana wacce take cewa da mu ma a'jazakum ya ahlal ard, kasawar ku ta yawa ya ku mutane a bayan ƙasa, ba ku isa ba, raunin ku yayi yawa, ma a'afakum, ba ku isa ba. In Allah ya nemi kama ku sai zai kama ku ta hanyar da iso ku wanda kuma babu yadda za ku yi, dan ya zama mana wa'azi, dan ya zama mana izina ga masu hankali, mu yadda da cewa mu kasassu ne. Allah Tabaraka wa ta'ala in ya nufe mu da wato wata kowa da kama, babu wanda zai iya ceton mu, babu wanda ba inda za mu fake daga azabar Allah. Wannan wa'azi ne kawai. Yana da cikin hikima na irin waɗannan bala'o'i da Allah yake jarabar bayi bayan gaya mana gazawar mu da kasawar mu, kuma mummunai Allah yana sanya wannan ya zama kafara gare su, kamar yadda zuwa cikin hadisin Tirmidhi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yazalu al-bala'u bil mu'min, mu'mini ba zai gushi ba ana jarraba, la yazalu aka ce, ba wai jarraba ɗaya ake maka ba, ba biyu ba, a'a la yazalu, in dai kana da imani sai an jarrabe ka, ma'ana ka zama kullum cikin shirin jarrabawa in dai kai mai imani ne. La yazalu al-mu'minu fi nafsihi al-bala'u, la ma yazalu al-bala'u bil mu'min fi nafsihi, ana iya jarraba ka akan kanka a rayuwarka, a jarrabe ka da ciwo, a jarrabe ka da accident, a jarrabe ka da kaza da kaza a jikinka, ba su ɗaya ba, ba Sau biyu ba, ba sau uku ba, a'a, ma ya zalu aka ce fi nafsi wa waladi, ko a jarabe ka cikin ƴaƴanka, cikin zuriyarka, wa mali, ko a jarabe ka cikin dukiyarka. Ma ya zalu aka ce, ba wai sau ɗaya ake jarabawa ba, sau biyu ba. Muddin kana da imani, jarabawa nan za ta ci gaba da zuwa. Saboda haka zamo akan shiri, dan kar ka ga abu ya zo ka ce anna hada, yaya? A'a, in dai kana da imani to jarabawa lazima ce gare ka. Haka annabi ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. Abin da ake buƙata kawai ka zamo kullum kana kan shiri, duk abin da ya zo na jarabawa ka fuskanci abin da arrida wa taslim, yarda da hukuncin Allah, sallamawa ga Allah, da kuma neman yardar Allah cikin wannan jarabawa. Ma yazalu bala'u bil mu'min, jarabawa ba za ta gushe ba. Mu'mini in dai kana da imani to za a jarabe ka, ba za a gushe ba ana jarabawa ka. Fi nafsihi wa waladihi wa mali, jarabawa a ranka, a dukiyarka, a 'ya'yanka, hatta yalqa Allah wa ma alaihi khati'a. To ga hikima jarabawar, hikimarta har ka gamu da Allah. Ranar za ka je ka gamu da Allah kamar duniya, an kankare maka duk wani laifi. Dama hikimar jarabawa ne dan cewa jaraba babu daɗi, to amma ai ga hikimar ka gamu da Allah ba ka da laifi, saboda kowace jarabawa kankara ce ga kurakura. Daga cikin hikima ta bala'o'i da jarabawa da ake jarraba bayi shine girmama lada na bawa. Bayan an kankare zunubin ka kuma a baka lada. Ya zo a cikin hadisi Imam At-Tirmidhi da Ibn Majah da wasu malamai, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce inna idama al-jazai wa idama al-bala, girman sakamako na lada yana ne ta'allake, yana rataye da girman jarabawa. Gwargwadon jarabawa da aka ma, gwargwadon darajar da za a baka da ladan da za ka samu. Kar ka yi ta cika baki ka ce a mu ai alhamdulillah shekara ta uku ko ciwon kai, to ai baka more ba, domin ai ba a kankare maka zunubi ba, ai baka samu ɗaukar daraja ba. Ka ce kai ba abin da yake samun ka, a'a, to wannan kuma ai ba riba ba ce gare ka. Inna idama aljazai ma izam albala, girman ladan da Allah zai baka ya danganta ne da girman jarabawa. Wa inna Allah ta'ala, kuma ka sani ya kai bawa, Allah ta'ala idan ahabba qauman ibtalahum, idan ya so mutane sai ya jarabe su, ya so su da me? Da ɗaukakar daraja da samun tsira a gobe kiyama. Jaraba da ake ba bakin ka ake ba, a'a, so ake ka sha wuya a duniya don ka samu hutu a lahira. Wa inna Allah ta'ala idan ahabba qauman ibtalahum, dan an jarabe ka bakin ka ake ba, san ka ake dan ka samu daraja, dan a kankare maka zunubi. Fa man radiya, saboda haka me ke gare ka ya kai bawa aka jarabe ka yarda, in ka yarda to sai Allah ya yarda da kai. Fa man radiya falahu rida, wa man sakhita, amma in kace dan me ban yarda ba, to falahu sukh, sai Allah ya ƙyale ka da rashin yarda ka je ka rasa ba lada, kuma jarabawa gashi ta zo dole ba ya kai. Yana daga cikin hikima ɗan uwana ta jarabawa da bala'o'i daban-daban a duniya da Allah yake jarraba mummuni, iqadul qulubil ghafila wa tanbihuha. Ka san mutane daga fala, in ka samu hutu, in ka samu kwanciyar hankali, musamman irin waɗanda suke cikin ni'ima. Yanzu waɗancan da aka jarabe su a ƙasashen Gulf, Khalij da irin ƙasar Saudiya da makamantansu, kaga su ai suna cikin hutu, ko ba sa tsammanin wani abu zai iya faruwa. Ko a ƙasashen Turawa, saboda suna da arziki, saboda tunaninsu suna da ilimi na kimiyya, suna da kaza. To amma wannan bai hana jaraba ta je musu. Kowa za a jarabe shi, amma abin da ake so a gani shine ne in Allah ya jarabe ka, za ka sallama wa Allah, ka yarda da hukuncin Allah domin ka sami yadda Allah, ko kuma za ka ce a'a. To in ka ce a'a ma dai ba yadda ka iya, jarabawa sai ta zo. Kenan faɗakarwa ce, kar ka ɗauka cewa shi kenan ai kai ba ka da matsala, a'a, za a jarabe ka. Tambihi ne gare ka ya kai mai imani cewa Allah yana jarraba bawa, ba zo duniya ne a zauna haka ba sai cikin jarabawa. Dama duniya dai gidan jarabawa ce. Alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Saboda haka duk wanda ya miƙe kafa a duniya ne yake so ya more, yake so ya ji daɗi, yake so, to ya sani ba gidan jin daɗi da miƙe kafa ba, gidan jarabawa ce. Yayi ya zamo ala hadar, akan shiri, akan wato kafa kafa, saboda komai yana iya faruwa. Wanda ya manta da lahira, to ga lahira ta zo bai shirya. A yanzu da muke magana har yanzu ba iya ƙididdige adadin wanda suka mutu ba, don ba za a iya ba a Maiduguri, ba za a iya ba, saboda wa zai iya gane Gari misali mai mutum miliyan kaza, a ce an yi wannan, kawai wanda ya tafi fata Allah ya sa ya shahada a cikin ambaliya. Amma babu yadda za ka iya wani bai shirya mutuwa ba. Akwai masu arziki a wannan ambaliyar ta ci gefe wani ɓangare na unguwar ainihin wato masu abin nan hannu da shuni, GRA kenan. Amma kasancewa su na musamman suna da arziki, ta ambaliyar ta ki zuwa gidajensu, ta ci ɓangare na GRA. Ko da abin da yake cikin gidajen ya zama an gama shi, kamar yadda gidan talaka a unguwannin talakawa aka ruwan ya cinye, haka ya cinye gidan attajirai. Wane ne kenan ya tsira? Shi attajirin ya tsira? Bai tsira ba. To kar ka ɗauka in jaraba ta zo kai banda kai dan kai wane ne. A'a, jaraba ta shafi kowa da kowa. Ka faɗaka, kai shiri saboda jaraba da za a yi maka a matsayin ka na mai imani, dan kai shiri wajen gamuwa da Allah Tabaraka wa ta'ala. Zai iya zamowa mutuwarka a wannan jarabawa ne. In ka mutu alhali kana da imani, to ka kai riba ce gare ka, ba asara. Lalle cikin waɗannan jarabawa akwai faɗakarwa da gargaɗi ga bayi. Dukkan wanda yake gafalalle ya faɗaka, duk wanda yake gafalalle ya faɗaka. Wato abin da yake faruwa shine yanzu ana magana, kai abin da kake tunani yanzu shine ina ga ainihin inda nake gidana yana nesa da wani dama, in ya fashe ma ba zai ƙara zo gida ba. Tunanin ka kenan, lissafin su wayancan ai da yake suna kusa da ruwa ne, to ba haka ba ne. Yanzu maganar ruwan nan da ake magana ya cinye kilomitoci, ba wai ya cikin gari ba, ya cinye lokal gama wajen uku yanzu ya keta, ya cinye gonaki, ya cinye gidaje. Kar ka ɗauka cewa ai ni ba zai zo inda nake ba. To in ba ya ambaliya ba, ya za a yi wani abu, za a yi ruwan sama ba adadi, ba zai sauka gidanka ba. A'a, jarabawar tana iya samun ka. Daga ake so ka gane, ka koma ga Allah, ka nemi taimakon Allah. Mukassiri wanda yake yana sakaci wajen bin Allah ko yana sakaci wajen sabon Allah, to ga aya gare shi. Yanzu wanda ya kwana a wannan ambaliya cikin sabon Allah, Allah ya sani, a ce ya ambaliya ta same shi ne na kwanci ya saba wa Allah cikin wannan dare, kuma cikin daren ambaliya ta zo ta tafi da shi, kaga ya tafi a bisa masifa. Akwai mutanen da suke cikin dare suna sabo, zai yi bacci akan sabon Allah, kuma ambaliya ta tafi da shi a cikin wannan. Ya kake tsammani? Yanzu ya tafi dare kenan daga sabo, babu daman ya ce ya tuba, saboda yana bacci ta zo ta tafi shi. Kaga ya kamata a ce mutum yana faɗaka, kai ne kasawa wanda ke sakaci wajen bin Allah. Wani wataƙila bai sallar isha'i ba a daren, ya kwanta yi bacci, shikenan sallar isha'i babu ita, bai yi ta ba, zai je gaba da Allah haka. Wanda yake mai sakaci ya gyara, shi ne faɗakarwa game da irin waɗannan jarabawa. Wanda yake mai himma ya ƙara himma saboda ya yi fatan ya gaba da Allah cikin daidai. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce: fa akhadnahum bil ba'sa'i wad dharra'i la'allahum yatadarra'un. Ana kama mutane ne a saukar musu alba'sa wad dharra, cututtuka da bala'o'i, la'allahum yatadarra'un, dan su koma ga Allah su gyara, dan su yi nadama. Shine hikimar jarabawa, dan su gyara, dan su faɗaka, dan ya zama gargaɗi gare su, la'allahum yatadarra'un, dan su fara nadama suna tuba. Kar ka kalli tsawon kilomitocin da ke tsakanin ka da wani waje, a'a, in aka jarabe su yi maza ka fara istighfari, ka ce Ubangiji na tuba, saboda zai iya zamowa kai ma a jarabe ka da wani abin, ko da ba ambaliya ba, wani bala'i baya zuwa, to sai kai maza an jarabe su, maza kai ka fara istighfari, ka fara gyara. Yan uwa musulmi, irin waɗannan bala'o'i da Allah ta'ala ke saukarwa ga mutane da jarabawa, lalle ya kamata ya zama faɗakarwa ga mai imani wajen gyara imaninsa da yin biyayya ga Allah Tabaraka wa ta'ala da sallamawa ga kaddara haɓaka. Kun ji labari cewa an sanar a garin Maiduguri cewa za a yi ambaliya. An faɗa, an faɗa. Har ma aka ba da wani wasu kwanaki. To amma da aka faɗa, idan ka duba taswira ta garin Maiduguri, me aka yi na ɗaukan matakai mutanen da ke hanyar ruwa, tunda an san inda ruwan yake misali. Sai a fara tunani, to da ruwan nan zai ɓarko ta ina zai bi, ina zai, tunda an faɗa akwai wanda suke da unguwanni akwai kuma hanyar ruwa ce, akwai wanda suke da unguwanni a bakin rafi, a bakin abin nan, akwai wanda suke ruwan yana daidai hanyar da zai biyo, kamar hanyar jami'a Maiduguri ta inda ruwan ya taho, ko asibitin abin nan koyarwa na Maiduguri, kaga ta nan ruwan ya taho, amma su ai kaga a tudu suke, amma duk da haka ruwan ai ya biyo ta kansa ya cinye duk wannan guraren. Kaga ashe al-akhdhu bil asbab, Riko da sababi ba ya cin karo da mai da kaddara. Wannan kuma wani abu ne muhimmi da ya kamata mu kula da shi. Hukuma ta sanar cewa akwai tunanin wannan dam zai iya balle, an sanar. To wani mataki aka ɗauka a hukumance da kuma a ɗaiɗaiku? Duk yayin da aka faɗi magana, dole mutum ya fara tunani. Wannan kuma yake nuna mana irin waɗannan abubuwa ba wai aikin hukuma kaɗai za a sa mata ido ba, kai ma abin ya shafe ka. Kamar yadda na bayyana, akwai unguwannin da ke kwari, hanyar ruwa ce, unguwanni ne kuma mutane kuma dubun dubata a wannan gurare wanda ruwan ya zo ya tafi da su. Kaga kenan irin waɗannan abubuwa yana sa mutane su ƙara faɗa. Hukuma ta ɗau matsayinta da abin da za ta iya, mutane ma su ɗauki abin da za su iya. Daga cikin irin abin da yanzu ake ta faɗakar da mutane a yi aikin da ya a gyara hanyoyin ruwa. Za ka ga mutane suna gina gidaje na miliyoyin kuɗi, amma su yi hanyar ruwa, su gyara hanyar ba za su yi ba. Saboda me? Kowa kan shi sani tamani ainihin gida na yana kan tudu, tunda al'ada shi ne za a yi gida, za a yi tudu in za a yi gida, kuma ruwa ya zo ba zai ci ba, tamanin su kenan. Amma yanzu da ambaliya ta zo ba ta cinye su ba, su masu arziki, masu manyan gidajen, ta cinye ta yi musu aiki. Kenan yana da kyau irin wannan ba wai kullum a kallon gwamnati kaɗai ba, kai idan kana da irin wannan cikin yanayi din na cewa komai zai iya faruwa, me kai wa kanka dan ba wa kanka kariya? Yanzu kai tamani kake hukuma ce za ta yi komai a kowa gidan ka zai ma gwamnati ta yi ma kwatami? A ba haka ba ne. Wannan aikin ku ne, ku yi wa kanku da kanku. Kuma wannan ɗabi'u na mutanen wanda yake marasa kyau, ɗabi'u ba masu kyau ba, cewa mutum zai iya cire kuɗi miliyan 100, miliyan 500 ya yi gida, amma ba zai iya gyara titin da yake zuwa gidansa ba. Yana da mota ta miliyan 60, miliyan 20, miliyan 10, amma haka zai shiga cikin wannan layi mara kyau cikin ruwa, duk da haka ba zai damu ya gyara ba. Sai kai ta mamaki, wata irin mutane ne mu wannan. Kuɗin da ka zuba miliyoyin nan, to ka gyara hanyar da za ka shiga gidanka ba. Kai abin nan, idan maƙocinka ya ƙi, ko haɗu da wanda za ku yi mana dan amfanin kanku. Me yasa za ka ce ni ba zan yi ba sai kowa ya yi? In kana da dama ka yi mana. Hanyar ruwa da kuke da shi, gwamnati za ta kawo muku ma'aikata su yashe muku a cikin unguwanni, ku za ku yi abu. Akwai abubuwan da ya kamata ku za ku yi ku saboda gine-gine da ake yi marasa kyau ba laifin hukuma ba ne, laifin ku ne. Cin hanya da ake yi a tare hanya, a yi gini akan hanyar ruwa, laifin wa? Laifin ku ne ku talakawa. In masifa ta zo, kar ku dora hukuma wannan, tana da nata laifin a ɓangaren ta, tun daga aikinta, amma ku ma kuna da naku. Al'akhdhu bil asbab, kar ka ce in abu ya zo a ce ai kaddara ce, eh kaddara ce, amma kai ne kai domin fuskantar wannan kaddara. Sai na Umar, Allah ya kara masa yadda, lokacin da zai shiga Sham, aka ce ana annoba, aka kawo masa labarin hadisi cewa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya tadda ana annoba a wani gari, kai ya shiga garin, inda daga waje yake dan ciki kuma kada ya fita. Sai na Umar ya je zai shiga ƙasar Sham, sai ya juya zai koma Madina. Ɗaya daga cikin sahabbai ya ce, ya Umar, a tafirru min qadarillah? Kaddara kake tsoro? In Allah ya rubuta mutu ba za ka mutu ba, shi yasa ka koma? Sai ya ce, na firru min qadarillah ila qadarillah. Sai dai kaddara ce, waccan ma kaddara ce, wannan ma kaddara ce. Mun guje a wannan kaddara domin mu je mu koma cikin wata kaddara. Eh, kaddara ce tabbas, amma kai ne kai domin fuskantar yanayin da kake ciki. Ai Allah ya sanya masa sababi yin abin da ya kamata. Ta yaya za ka zo kai gini a hanyar ruwa kuma ka ce ruwa ba zai nemi hanyar da zai fita ba? Ta yaya za ka zo kai gini a rafi a hanyar abin nan inda kogi yake ko inda abin nan, kuma ka zo ka ce in bala'i faru ka ce kaddara ce? Kai ne ka kaddara, kai ne ka hukunta abin da ya zamo sababin kaddara. Dan da ka yi abin da yake riko da sababi wanda Allah ta'ala ya sunanta mana a duniya, da shi kenan sai ka zauna lafiya. In haka ne, ka ƙi cin abinci mana, in ka je yunwa ka ce ai Allah ne ya kaddara, saboda haka in Allah ya kaddara koshin ka koshi, kar ka ci abinci ba, amma ai sai ka ci. To kowane abu yana da sababi. Saboda haka mu yi riko da sababi wajen ne mu ɗaiɗaiku mu yi abin da ya kamata wajen inganta zamantakewar mu a rayuwar mu. Sannan hukumomi su sani cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗora nauyi a kansu na kula da haƙƙin talakawa. Muna sake nanatawa ga shugabanni, ko su sani ko kar su sani, za su je tsaya a gaban Allah. Kowane ɗaya daga cikin talakawa sai ya barranta da cewa ba da haƙƙi a wajen shugaba kafin ya shiga aljanna. Kowane ɗaya, gwargwadon talakawa, gwargwadon hisabin da za a maka. Sai na Umar, Allah ya kara masa yadda, yana Madina amma yana cewa ina jin damuwa kada a ce a ƙasar Iraki, ka duba rata tsakanin Madina da Iraki, a ce an samu wata taguwa ta yi tuntuɓe saboda Hanya ba ta yi kyau ba, ni za a tambaya a ce me yasa ya ba ta gyara mata hanya? Wannan ana magana mutanen da shekara 1000 baya, da rago ma hanyar ba hanyar mota ba, hanyar kaza ba. Yanzu irin wayannan abubuwa a yanzu da muke magana ana sanar da mu cewa akwai barazana cewa jihohi 11 a Najeriya akwai barazanar ambaliya. Saboda me? Ƙasar Kamaru ruwa ya yi yawa, za ta sako ruwa daga wani dam ta ita, wanda galibi dama daga can yake taho. Misali ana wannan magana kuma dama kafin wannan, tun kafin damuna bana an faɗa cewa bana za a yi ruwa mai yawa, ana kintace, ana hasashe. Saboda haka a riƙi sabubba na salama da lafiyar al'umma, a yi abin da ya kamata. Shin hukumomi sun yi haka? Shin an yi abin da ya kamata wajen ana da ma'aikata da ke auna ƙarfin ruwa da yawan ruwa da taruwarsa da ƙoƙarin ba shi yi masa hanya da makamantansu? To shugabanni sai cewa Allah Tabaraka wa ta'ala, duk wanda ya rasa ransa a nan hakkin shugaba ne, sai an tambaye shi a gobe kiyama. Duk wanda ya rasa ɓangarensa guda ɗaya, sai Allah ya tambaye shugaba. A wannan musiba da ta faru a Maiduguri an yi asara ba kaɗan ba, kamar yadda na faɗa, ba za a iya kintace rayuwar da aka rasa ba. Dukiya Allah kaɗai shi zai san adadin abin da aka rasa. Gadoji da ke cikin gari duk sun karye, gidaje na talakawa kai har da na masu hali, an samu asara ta babu adadi. Dukkan wannan ya faru ne saboda ɗabi'a ta ɗan adam na miƙe ƙafa da kuma gafala bayan Allah ya riga ya gaya mana cikin Alƙur'ani. Ayyu min ayatin fis samawati wal ardi yamurruna 'alayha wa hum anha ghafilun. Nawa Allah ya sanya aya a sama da ƙasa dan ya zama maka wa'azi, in ka gani ka yi ƙoƙarin shiryawa dan fuskantar komai na iya faruwa. Amma sai Allah ya zargi waɗannan ya ce yamurruna anha wa hum anha ghafilun. Gashi suna wucewa suna gani amma sun gafara, kamar ba a yi ba, kamar ba a yi musu wa'azi ba. Ya kamata a ce muna ɗaukar izina da abin da ke faruwa na wato wayannan kawaris da kuma masifu da ke faruwa, cewa wa'azi ne gare mu na cewa mu kasassu ne, mu koma ga Allah, mu gyara halayenmu, mu nemi taimakon Allah. Sannan Allah ya sanya mana sababi, mu yi riko da sababi, mu gyara inda muke zaune, mu kula da zamantakewa, mu kula da abin da za mu yi na gine-gine. Akwai hakki na hanya, akwai hakki na maƙota, akwai hakki na gari. Kar ka zo ka ce za ka yi gini ka cutar da maƙotanka ko kai abin da zai cutar da 'yan uwanka musulmi. Sannan waɗanda suka mutu a wannan ainihin wato ambaliya, mune musu fata cewa su zama cikin shahidai kamar yadda manzo Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi Abu Hurairah. Manzo Allah ya ce ash-shuhada'u khamsa, shahidai mutum biyar ne. Al-mat'un, wanda ya mutu a cikin annoba shahidi ne. Al-mabtun, wanda ya mutu da ciwon ciki shahidi ne. Al-gharq, wanda ya mutu a ambaliya, ma'ana ya nitse a ruwa, shahidi ne. Wa sahib al-haq, wanda gini ya faɗo masa ya mutu shahidi ne. Wa shahidu fi sabilillah, da wanda ya je yaƙi domin kare addinin Allah ya shahada shahidi ne. Waɗannan dukkanin su shuhada ne, ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fatan duk wanda ya mutu a wannan ambaliya ya zama ya samu wannan daraja ta shahada, Allah ya yafe masa kurakuransa. Sannan wannan abu da ya faru tabbas Allah ne ya hukunta shi, amma kamar yadda muka faɗa, dole a ɗau mataki na gyara a ɓangarori guda biyu, ɓangaren gwamnati da ɓangaren talakawa. Akwai amana a wuyayen shugabanni na cewa duk abin da yake faruwa akan talakawa Allah zai tambaye su, kamar yadda na bayyana, manzo Allah ya gaya mana sallallahu alaihi wasallam, duk abin da shugaba ya sakaci wani abu ya samu talakawansa, to ya sani cewa Allah sai ya tambaye shi. Hakkin talakawa na lafiyarsu, abincinsu, duk abin da yake maslahar rayuwarsu yana wuyan shugaba. Shi ne nauyin shugabanci, sai su kula da wannan. Tabbas shugabanci yana da daɗi, ana samun abin duniya, ana samun matsayi, to amma ba iya wannan kenan ba. An samu matsayi da abin duniya shekara dubu nawa ake yi, gashi sun tara ɗin, sun tara ɗin, sun tara ɗin, suka tara, ina suke yanzu? Ba sa nan. Wasu na nan za su amsa tambaya a gaban Allah gobe kiyama. Hakkin talakawan da suka yi abin da suka yi na sakaci kuma har ainihin wata illa ta samu talakawansu. Saboda haka gargaɗi gaskiya ga masu kwaɗayin shugabanci cewa ku sani akwai nauyi a wuyanku, da waɗanda ma suke da hannu a shugabanci suke shugabanci a yanzu, su sani cewa Allah ta'ala zai tambaye su. Saboda haka su iya ƙoƙari wajen gyara maslaha ta talakawansu. Kuma waɗannan dam dam da ake da su a ko'ina, ana gargaɗin cewa yi ƙoƙari a gyaggyara, wannan haƙƙi ne shugabanni. Abin da yake haƙƙin mu kuma talakawa, mu yi ƙoƙari mu gyara magudanar ruwa a cikin unguwanninmu, hanyoyi da suka lalace wanda muke iya gyara, mu gyara, mu haɗu mu yi wa kanmu gata, mu gyaggyara. Wannan shi ne abin da ya kamace mu.
Sannan kuma mai da al'amari ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan abu na ƙarshe shi ne ƴan uwanmu in sun shiga matsala ya kamata mu riƙa tunawa da su da addu'a da kuma taimako. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Lalle an samu taimako ba ƙarami ba ga mutanen Borno, sai dai kuma har yanzu suna cikin matsala, saboda ai taimakon ana samun biliyoyin taimako, amma har yanzu tukuna ai ba a fara tsara yadda ba har yanzu wani ɓangare na garin ruwa ne a ciki. Sannan talaka suna makarantu, suna zube a filin Allah, suna neman inda, tunda ba ka da abin da za ka dafa, ba ka da gida asala, sai dai a dawo a kama a ce mutum 100,000 kaza, sai an dawo a kama su. Kaga aiki ne wanda ke ba ƙarami ba, har yanzu suna cikin halin abin nan. Sannan ba wanda ya fita da wani abu daga gidansa, mafiya yawa banda rigar da ke jikinka sai abin da mutum ya ɗauka zai iya, ba abin da aka fita da shi. To suna buƙatar taimakon mu tabbas, ba wai iya wanda ake yi ce ai mun ga ana yi ba, mu ma mu namu. Kuma shi ne amfani yan wataka da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce innamal mu'minuna ikhwa, mu taimaka kowa ya ba da nashi gudunmawa. Kuma shi ba da gudunmawa ba a duba yawa, ana duba niyyar ka ne cewa ƴan uwanka kake tunawa. Saboda haka kake fata Allah ya yi musu wannan damuwa, sababin kwandalar kaɗai da ka bayar, ko riga kaɗai da ka bayar, ko ƙwayar hatsi da ka bayar dan ɗan uwanka ya fita daga cikin wannan matsala. Fatan ka kai ma Allah ta'ala ya kama ka wanda zai kama ka ɗauki yayin da kake da buƙatar agaji. Mu taimaka musu. A satin da ya wuce an haɗa taimako, har yanzu kuma ana haɗawa a masallatai da dama. Mu haɗa sannan kuma mu bayar domin a kai wa ƴan uwanmu. Allah ta'ala ya yaye musu dukkan damuwa. Waɗanda suke ba su lafiya, Allah ta'ala ya ba su lafiya. Wanda suka rasu, Allah ta'ala ya gafarta musu, ya sa shi shahada. Sannan kuma mu da muke nan, Allah ya tabbatar mana da aminci da zaman lafiya. Allah ta'ala ya ba mu aminci da zaman lafiya. Allah ya yaye mana dukkan damuwa. Ƴan uwanmu da suke cikin damuwa ko ina a ƙasashe ko kuma yankuna jihohin da ake cikin ainihin wato tsoro, Allah ya aminta da su, ya yaye musu dukkan damuwa. Inda aka yi ambaliya ko ina ne, Allah ya musu da alkhairi. Sannan kuma ƴan uwan da suke Falastin, kar mu manta da su, har yanzu suna cikin damuwa, ana kashe su har yanzu da muke magana ba ƙyale su ba. Mu yawaita musu addu'a, kada mu manta. Kullum in muna tuna su, mu tuna kawunan mu suna cikin musiba, mu yi musu addu'a, mu kuma Allah ya kare mu daga abin da ainihin yake samu irin waɗannan ƴan uwa namu. Allah ta'ala ya kai musu aminci da kwanciyar hankali. Allah ta'ala, wannan azzalumai da suke cutar da su, ya Allah ka san su, Allah ka ɗau mataki a kansu. Ya Allah, ka ɗau mataki a kan wannan Yahudawa azzalumai. Allah ka sauka musu dukkan bala'i wanda zai shagaltar da su su ƙyale musulmi. Allah ka samu ka zauna da ita lafiya, ka ba mu damuna mai albarka. Allah ta'ala, abin da aka yi asara a irin waɗannan bala'i, Allah ka mai da alkhairi ga wanda suka yi asara. Ɗan uwanmu da ba su lafiya, Allah ta'ala ka ba su lafiya. Dukkan bukatun mu alkhairi, Allah ka biya mana. Da abin da muke tsoro, Allah ka aminta da mu. Allah ta'ala ka shirya mana matasan maza da mata. Allah ta'ala, duk wanda yake nufin mu da shari, ka mai da sharrin sa kansa. Duk waɗanda suke nufin al'ummar musulmi shari, Allah kada ka ba su nasara. Shugaban mai, Allah ka yi riko da hannayensu. Ya Allah, ka sa tausayin talaka cikin zukatansu. Ya Allah, ka ba su mashawarta na gari. Ya Allah, ka sa musu tsoronka a cikin zukatansu. Ya Allah, ka sa musu tuna mutuwa a cikin zukatansu. Ya Allah, ka sa musu tuna mutuwa a cikin zukatansu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin.